العليم.
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. سلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 20 da nawa?
Da takwas.
28 ga watan 1, shekara ta 2022, wanda ya daidai da 20 kuma da nawa?
ɗaya.
24 ga watan 6, 1443 kenan. Muna cikin sabuwar sura, Suratul Talaq. In Allah ya yarda yau za mu tashi. Kafin tashi a wannan sura, a karatuttuka da ke tafe a cikin wannan sati, akwai karatu na ƙasa gaba ɗaya wanda za a yi, kuma a kira shi na Afirka, wanda za a yi a garin Ɗan Mahawayi. Ina jin ƙasar Zazzau ne, ban dai taɓa zuwa garin ba, amma tun da dai akwai mota, to dai inda ka je za ka nemi garin insha Allahu. Rana ita gobe, karatu na ƙasa gaba ɗaya a wannan gari na Ɗan Mahawayi, Zaria. Sanarwa in ji PRO na ƙur'ani na ƙasa gaba ɗaya, Malam Yusufa na Dabo Samarin Zaria, wanda Allah ya ba iko sai ya shiri. Kasan an ce mai menene ake cewa da wuri yake fara, mai kwarmin ido, yawwa, da wuri ke fara kuka. To wannan shine babban karatu da ke kusa, saboda 'yan shakkoki da ke cikin sauran za mu tsaya mu ga inda ta kaya tukunna, su kuma na tsakanin satin. To wannan bayan haka, jiya cikin ikon Allah, ko in ce shekaran jiya yanzu, muna Yola, wato Jimeta kenan. An je an yi karatu lafiya kuma an dawo lafiya. Mai girma sarki da aka yi karatu a ƙofar gidansa, shi ma ya yi murna, mu ma mun yi murna, muna taya shi da addu'a ta alkhairi. Amma Abdullahi da sauran jagorori da suka ɗauki ɗawainiyar abin, da sauran Fulani na Adamawa da suka ba da goyon baya, suna ta aiko da godiya da jin an zo lafiya da kuma bangajiya. Mu ma muna godiya ƙwarai da gaske. Dama an ce shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Domin ma an shimfiɗa mana fuskar gwargwadon hali cikin mutunci, an dawo cikin mutunci kuma an dawo lafiya. Muna fata Allah ya ƙara haɗa kan musulmi duk inda suke a duniya. Allah ya ƙara wargaza kan munafukai kuma. Suratul Talaqi, alaramma.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Wannan ita ce Suratul Talaq. Yau kuma Allah zai magana akan harkar saki. Haka yake? Yawwa. Amma ba shi wannan sakin ba a san shi. Yawwa, idan ka ji an murza an kasa samun saituwa, to shedan ya zama limami a cikin harkar. Domin ba so ake zawarawa su yawa su taru ba, a riƙa cewa yau ana ɗaura wa 5,000 aure, rana ita yau 10,000. Wannan labarin ba a san shi a cikin musulmi. Su ake yanka ta neman bazawara ka shekara kana nema da ƙyar. Tamma yanzu ko 100 ake aure, in ka ce kana so ka ji ka same su a yini ɗaya. To ka za an samu hau kenan. Ba a san abin. Ka san su matan Annabi ba wadda ta taɓa zawarci in dai Ƙur'ani ne. Amma yan bani na iya, an ce ya auri wata, ya ga ƙwaurunta da wani abu, ya ce ke tafi gidanku, ba irin ki nake so ba. A bayan fage fa, a lura da bayanin, a lura da bayanin. To kuma wani bayanin an ce kuma baya yarda ya aura sai ya tura wata mata ta caje ta, ta ga yadda take. To ranar ko ba a yi cajin ba kuma yadda ta zo gida, Allahu a'lamu. Ka san manya suka yi bayani, sai dai a bi su da to. Yawwa, sai dai a ce to ya kai ka yi musu, ai dai a ce to. To nan ma dai ba su bari ba fa jama'a. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai annabi, iza dallaktumun nisa'a, duk lokacin da za ku saki matanku in ta ɓaci baƙar rana, to faɗalliquhunna li iddatihinna, ku sake su a lokacin da suke cikin tsarkinsu, kada tana al'ada rai ya ɓaci, shaiɗan ya zugo ka miƙa takarda. Wa ahsul iddata, Ku ƙididdige lissafin iddar, a ciki ake ko ba a ciki ake ba. Wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah da ke ba ku wannan tarbiyya, kar rayuwa ta zama kamar ta dabbobi. To ga wata jarabawa da ake so a gane mai cinye ta tsakanin matar da mijin: la tukhrijuhunna min buyutihinna. Yanzu ka zo ka miƙa mata takarda ka ce na gaji da ke, na sallame ki, sai Allah ya ce kakki yadda ki fita daga ɗakin. In ma da ba kya tsafta mai kirki, sake sabuwar tsafta, ki zama ki zauna a ɗakin ki maganin mugu. Haka Allah ya ce. To wanda ya ce baya yi da kai, ba ƙaunarka, ba mugu ba ne? To amma ba su da wayo matan mafi yawanci. In ta fara huci kamar macijiya tana cewa ko kai kaɗai ne ko gidanka ne a duniya, ni kaɗai na fita. To kin fita daga cikin muminai kuma an samu matsala. Allah ne ya ce kar ki fita. To kai kuma in ka ce ke kai ma ba za ta zauna gidanka ba, ta kama gidan ubanta, to kuma matsala ta samu. To wai wa zai iya cinye wannan jarabawar? Allah aiki sai Allah. Ka muzanta mun, ka nuna baka ka san duk wanda aka miƙa wa takarda an ba ta certificate din ba a ƙaunaki. Kuma Allah ya ce to gyara ɗakin kiki zauna a gurin ko bai ƙaunaki, haka na ce. Za ta iya haɗe fushin, ko kuma kai ma za ka iya haɗewa ka batta a gidan naka ba mazaunin matarka ba, kuma ka ne mata ɗawainiya ta yau da kullum har lokaci ya yi. Ka san ba cewa za a yi ta tafi bara ba tun da ka sake ta, wannan kwanakin yana kanka. To wannan jaraba in ba sa aka mutum sai ga shekara 20 yana jan baki ya kasa cinta. Wallahi sai abin da Allah ya kuma. To yan bani na iya dai sun yi bayani. Kun san malamai sun ce ba a gane addinin sai kana da magabacin da ka sa gaba. In ya ce kai nan, kai nan, ko da ƙur'ani ba nan ya ce kai ba. Amsa kenan wallahi. To sai aka ce da wal Qatada, Qatadatu ya ruwaito an Anasin, daga Anas ƙala ya ce ɗallaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Hafsatu, Hafsata. Annabi ya saki Hafsa. Kaga Hafsatu ita ma ta ga bakar rana. Da ya saki Hafsatu, fa anzalallahu hazihil aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. To ku kalli karatu na su magabatan. An ce wa mayan ɗigo anil hawa. To sanda ya sake ta da me ya aiki? Me dalilin sauka ayi ya sake ta? Bari ku ji abin da suka ce. Wakila lahu, sai aka ce da annabi rajiha fa innaha sawwama qawwama. Sai Allah ya kawo faɗa ce kai maza ka dawo da ita. Matar mai ƙoƙarin azumi, mai tirjiya akan addini, zaka zo ka kore ta? A'a.
Biko daga Allah ke.
To wai ba biko daga Allah ba, abin da annabin yayi na saki kan shari'a yayi ko ba kan shari'a ba? Kenan ana nuna mana ba kan shari'a yayi ba. Ba to yanzu aya ta sauka, ya idan ba kai abu kan shari'a ba, kan san zuciyarka kai ko ba kan san zuciyarka ba? Ya za ku riƙa cin mutuncin manzon Allah bi gairi ilmin? Wato san da ya kore ta bai san doka ba, yana annabin, saboda baka da hankali kuma a ce maka da haka ake ganewa. To sai suka zo suka sake warwarewa. Ƙala Suddi, ila ma ba mai irin wannan suna a unguwan nan, sai dai karijiyar lemu. Malam Suddi shi kuma sai ya ce ayar san ma ba haka ta sauka ba. Shi yasa muke so mu riƙa gane magabatan ciki wanne za mu bi. Malam Suddi sai ce nazalat fi Abdullahi bin Umar, kwata kwata ma ba kan annabi ayar ta sauka ba, kan Abdullahi bin Umar, dan gidan Umar ne. To innahu dallaka imra'atahu, in ji Malam Siddi, shi Abdullahi bin Umar ya saki matar tasa ha'iban, tana cikin al'ada. Shi ma dai Malam Suddi abin da yake nunawa, Abdullahi bin Umar din ma yayi sakin shi ma da jahilci. To wai da ya sakin da jahilci, fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Fa amarahu Rasulullahi, sai manzon Allah ya umarce shi an yuraji'aha, ya dawo da ita, wa yamsukuha, ya riƙe ta, hatta ta dahura, har sai ta yi tsarki. To ina ne gaskiyar? Akan annabin ta sauka ya saki Hassatu ko akan Ibnu Umar din? Irin wannan tufka da warware fa ake fa, irin wannan tufka da warware ake cewa yanzu idan na bi magabacin farko cewa annabi ne ya saki Hafsa shine dalilin sauka aya, to wasan ce ƙarya ne, dan gidan Umar ne abin. To wa zan riƙe in zama ina kan daidai? Kuma wai kun bi ta wannan layin Sannan za a gane gaskiyar. Yanzu dai wannan ruwa ne, sai na ce da alaramma fari ne, sai Ma'isha ya ce ja ne, sai ɗan Amur ya ce bulu ne, sai Alhaji Aminu ya ce kore ne. Kuma aka ce ko kulluna ala sawabi, dukkanmu kuma daidai muka faɗa. Dan Allah da gaske ne wannan abun? Ba dole ma Isha dai ka ce ya yi ƙarya a ciki ba, tunda ni fari na fara faɗa. Ni ne ma mai gaskiya, dukkansu sun zama shirme. To ya za ka ce mana ta wannan layin ake gane addini in ban da dai rashin adalci irin naka? To bari mu duba kuma shi Allah abin da ya ce. Shi Allah ya kafa dokarsa ne bi sababin au bi gairi sababin. Allah sai dalili ya faru yake doka. To me ya faru ya fara halittar mu? Gani yayi wasu za su yi mai rashin mutunci, ya ce bari yi dan adam. Ya za ka gane ba asbabu nazuli? To bari mu shiga mu gani. Shi dai Allah ya ce wa ahsul idda, doka ta sauka ga annabi. Wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna wa la yakhrujuna. Ku maza ku ne na farko, fa la tukhrijuhunna, kar ku yadda ku fidda su daga ɗaki. Wala yakhrujuna, matar ma duk inda ta kai da fusata da hawa, Allah ya ce kakki bar ɗakin. Kina takawa kika bar ɗakin, to kin san doka Allah da kika fara karya ta farko, abin da zai faru kuma ko baki dawo ba za ki auri annoba. Allah ba zai bar wannan abin da kika yi na baya ba. Sharaɗin da zai sa a rabu da ita ta fita, illa an ya tina bi fahishatin mubayyana, sai ta zo da rashin mutunci na fili. To kai ne kullum sai ta fita ba ta dawowa sai cikin dare, ina ta je? A sai dai ta koma ce to fita ki je ki riƙa fita gidan ubanki kuma. Ko kuma a ta gaito ma mutane a gidan da imanin kuma yau da wani abin da ƙwarai kuma malam awalu. Wa tilka hududullah, waɗancan dokokin na Allah ne, ba na mutum ba ne, ba na aljani ba ne. Wa man ya ta'adda hududallahi, ko macen ko namiji, man ɗin duk wanda ya keta wannan dokar ta Allah, yake ganin san zuciyarsa zai bi saɓanin dokar Allah, faqad zalama nafsahu. Kaji karatun da nace sai ta auri annoba. Kuma kai ma an ka kore ta saboda gidanka ne, sai ka kawo annoba a gurbinta, ka cuci kanka. La tadari, ba ku da masaniya, la'allallaha ta yiwu Allah yuhdisu ba da zalika amran, ya haifar da wani sabon al'amari. Ka sabon zai faru idan ana wannan gaggawa fitar, ta fita kwana biyu, in ka zauna kana tunani kana sinkin, sai ka ji cewa to ka fa kira ruwa. Ita ma in cewa ta yi, in dai ka haifi wajen uwarka ka bani takarda, kana ba ta, sai ta ga ashe ita ce bata haifi wajen uwarta ba kwana biyu, sai ta ga ashe ita ce bata haihu ba. Sai ka ji ana cewa to waye yake jin maganarsa cikin aminan? Za ta a in dai wannan ne a gaya mai ya ji, ki je ki samu Ma'isha. Sai ka ji an daka wa dogo sallama da sassafe. Sai shi kuma Ma'isha da yake ɗan ruwan aya ne, ta mai ruwan aya danne shi saboda ta aiko shi. Irin wannan matsalar, in dai aya ƙur'ani ya ce muku ga yadda za ku yi, kaƙi ko taƙi, babu wanda ba zai nadama ba. Allah sai ka ji ana tabin kai, to ni ai dama lokacin ne ka san da rai na yi ɓaci, ban ɗauka abin zai girma haka ba. Ƙarya kake yi, ka ɗauka ma zai tsufa, ai ba wai magana zai girma ba, tunda dai duk wanda kace baka ƙaunar shi ya ce yana ƙaunar ka. To wannan matsala sai dai a ankare. Idan kuma an yi sakin ya tabbata, kowa ya ƙi dawowa ya janye, to fa iza balagana.
فإذا بلغنا أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Fa iza balagana ajalahunna, yanzu gashi sun kai, idan sun kai lokacin su, fa amsikuhunna. To gashi an kai lokacin gama idda, ta ce to gobe fa ita ce ranar ƙarshe, sakin da kai min idda ta cika, saboda haka ina gaya maka ne za mu yi sallama, kaka ga na yi sammako. To in ma an kai lokacin fa ba a kintsa ba, ba a gyara ba. To idan gyara ya shiga tsakani, fa amsikuhunna bi ma'rufin, ku ci gaba da riƙe su akan abin da aka sani na shari'a, adalcin da ake kada a fasa. Karka ce to tun da kika fara mana shegantaka har kika sa na sake ki, to ni ma da zan canza zama. A'a, au fariquhunna, In abin ya ci tira, rabuwar za a yi, ku rabu da su bi ma'arufin, kamar yadda aka sani a shari'a. Kuma in za a rabin, ba kwance akuya a tirke za a yi ba. Ka san ka kwance ta za ta fi kiwo, baka cewa to bari in shaida, kin san na sake ki ƙarfe kaza, kar ki saba. A'a, wa ashidu zawai adalin minkum. Wannan tsarin mutum 9 cikin 10 ba su cika yin sa ba, saboda abin da ke shaidan, abin da ke karanta mana, ai alaran ma saki matarsa, in ya kira ɗahiri shaida da ma'isha cewa to na mai da ita, to su za su fara tallarsa kila mu fa muka je muka shirya ta dawo, ba dan Allah ya sa ma ma'isha na ciki ba abun ɓaci zai. To kaga matsala ta faru. Maimakon kar ku tona wa alaran ma asiri, yawwa, ku bari can wani ya tona ku ba ku ba. Ya kira ku zawai adalin, masu adalci, mutum biyu minkun daga cikin ku. To wane da dai na saki wance, amma dai gaskiya jiya na dawo da ita, ku shaida. An gama. To wannan shaida sai ka daɗe ba gama an yi ta ba. E, daɗewa ake. Waƙi mu shahadata lillah. Ku kuma da za ku yi shaidar, ku tabbatar da shaidar domin Allah. Zalikum, wancan abu mutum ya kira ka ma kan iyalinsa, ai ƙauna ce da aminci ta sa. To ya kira ka kan iyalinka, ya gaya maka ka shiga, ka yi abin da za ka iya, kuma ka tafi a kasuwar Rumfa, wanda bai san shi ba ma kana kwatan kana cewa kwanaki ko ya zo nan da za kula wani dogo ne baki. To matarsa ce, bai ma san shi ba, saboda bala'i irin naka sai ka kakalo ya gano shi sau ɗaya taɓa zuwa gurinka. A akwai cin amana ma'isha, ba haka ake yi ba. In za ka iya, yana cewa ya sake ta, kai banza da shi, ka tafi gidan iyayen yarinyar, ga ka ga iyayen, ka binciki me aka yi, kan ma ka bai shawara. Sai dai kawai ka dawo ka ce to gobe wance za ta dawo, mun je mun gama komai. To amma sai ka gama talla ya maɗiɗi tukunna kuma. Zalikum yu'azu bihi, wancan bayani Allah ke muku wa'azi da shi ga man kana yuminu billahi wal yawmil akhir. Kaji wa'azin na wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ne. Wa man yattaqillaha, ko macen ko namiji, wanda ya ji tsoron Allah, ya zama sakin dai karkai zalunci, ya zama ita te zaluncin. To wanda bai zaluncin ba, ya ji Allahu makarajan, Allah zai sa mai mafita. Sai ki je ki samu gidan da yafi gidan da aka kore ki, in fa ke ce ta kirki. Kai ma kuma in zalunci kai, sai Allah ya kawo ma alaƙaƙai, ku zo ku yi ta fama. Dama Allah mafita kowa da irin da yadda yake bashi ai. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu.
ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Wa yarzuquhu, sai Allah ya azurta mutum shi min haisu la yahtasibu, ta inda baka tsammani. Kai kana tsammanin kofan bai kake zuwa, dukan hula kake, sai Allah ya kawo arzikin daga wajen Nijar. Sai to nan ɗin da ka daɗe kana wahala ba nan yake ba. Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, fa huwa hasbuhu, Allah ya ishe shi, ko dangi su shiga ko kar su shiga. Do nawa ne kake da dangin masu kuɗi sun baka kuma da ƙyar kake ci? Da yawa sai ka ji dangi ana cewa wane ma ɗan kaza suke da shi, wane kaza suke da shi, wane yana da kadara, wane shaguna da rumfuna. Sai ka kalle ka ga shi kuma ko riga kirki babu. Kaga tarihi ya zama na iska. Sai babanka ya mutu, a zo a yi rumfa, a kawo buhun shinkafa a ce a dafa. Kafin ya mutu za ka taimake shi. Rumfar banza. Allah ya ce inna alarama ya karanta inna Allah baligu namra, na kuma ya ce inna Allah, lallai Allah baligu amrihi, shi ne mai isar da lamarinsa yadda yake so ba yadda kuke so ba. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in. To malamai sun cire wani abu a nan. Shi dai Allah ya ce he da ya fidda shakka qad litta haƙiƙi, ba kuma tun yanzu ba, ya ce tabbas ja'alallahu, Allah da kansa ya sanya ƙadaran tsari li kulli shay'in ha a na sallah. Ka ce to ya za ka ga tsarin sallah? To ya ce li kulli shay'in, me za ka cire min a nan gurin? Da tsarin azumi, da tsarin aure, da tsarin sallah, da tsarin zakka. Kai ne da yake ba ka kan tsari, a wargaje kake, kake cewa ba a ganin tsarin a Qur'ani. Li kulli shay'in aka ce maka. Wallahi ya isna.
واللائي يئسن من المحيض أشهر.
Na'am.
واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
ذلك.
ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يجعل يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Yukaffir. To sai aka dawo wallahi ya isna minal mahidi, mata da su kuma sun yi ritaya daga al'ada. Kasa ana ritaya min nisa'ikum, in shekaru suka tafi ba a wannan labarin. In irtabtum, in kuna shakka ana yi ko ba a yi, fa iddatuhunna, ƙididdigar da za a yi na lissafin idda su in an sallame su, salasatu ashhurin, kwanakin wata 3 ne. Akwai kuma wallahi lam yahidna, akwai wanda su ba su ma fara ba balle su gama balle su ritaya. To kuma kenan wannan aya tana nuna mana wani abu, ashe ana yin auren ko ba a al'ada, ƙarancin shekaru ne bai kai an fara ba, ana yi. Wa ulatul ahmali, su kuma kaga su ma a nan gurin wallahi lam yahidna, su kuma su ma wata 3 ne. Yawa, su ma wata 3 ne, ajin su ɗaya da wanda suka yi ritaye. Sai ce ulatul ahmali kuma wanda suke ɗauke da ciki, sai aka yi rashin sa'a aka sake ta daga ita haɗɗan. Kasa ana saki haɗɗa. To yau ka ji ai ko ba kama Aisha? To saboda ran Aisha ya ɓaci, ran maza ya ɓaci. To ko kana shakka ne yaran ma? Ko za ka ce a je min ɗan ki fito min da shi ki tafi ke kaɗai? To an sake su da ɗan, ajalahunna, lokacin su an yaba ana hamlahunna, aiki ya samu mai gida. Sai sun haife cikin ci da sha da kulawar lafiya kamar yadda ake da. Wa man yattaqillah, wanda ya ji tsoron Allah, ya ji Allahu, Allah zai sanya yusran, sauƙi, min amrihi, cikin lamuransa. Karka ce yi wa wani adalci da Allah ya ce ka yi hakan kuntatawa ne, rashin yin ne zaka sake fadawa kuntatawar. Zalika, wancan bayanai duk da ake ba umarnin wani mutum, amrullahi, umarni ne na Allah, anzalahu ilaikum, ya saukan muku. Wa man yattaqillaha, wanda ya so ya ji tsoron Allah, yukaffir anhu sayyi'ati, Allah zai kankare kurakuran da yake, wa yu'zim lahu ajran, Allah zai girmama ladansa kuma ranar kiyama. To yanzu gashi an sake su, ko kuma an gama da magana za a yi al'ada, an sake su, an yi kaza, sai wani sabon karatun, askinuhunna.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Ka ji ƙur'ani. Dama Ma'isha, kai ka ba mu labari ko wani alƙali ya ce in kun ce ƙur'ani, a ina Allah ya ce ku zaunar da matan ne? Ya ce ko me? Wai a ina ma Allah ya ce in kun yi auren, a ina ya ce ku zaunar da su? Idan ka manta Ma'isha, a wato ka samu hajo ai ka ji Ma'isha, wai akwai riƙe gulma in ji. Wai alƙali ne fa, ka ce alƙur'ani ka dogara da shi, in ma ka auri matar, ina ayar da ta ce ina za ka aje ta? In ji malam na ƙali. Ka ji fa Allah ya ce askinu hunna min haisu sakantum, ku zaunar da su inda kuke zaune, mallakar ka ko ka kama haya. Haka aya ta ce. Sai ce min wujidikum, gwargwadon samun ku. Wani iya abin da Allah hore mai haya zai yi, wani kuma ya wuce hayar, bayan ya wuce hayar ma har da yana da safiya. Wala tubarruhunna lituday. Yanzu da Allah banda ma dai idan mutum ya makance ya zama makahon imani da makahon hankali da makahon ilimi. Yanzu dan Allah in naje wajen alaramma na ce ina son yaka, da Allah zan aura, amma tsakanin da Allah ban da ɗakin da zan aje ta, amma kai haƙuri dai a yi auren, ko da daga nan zuwa shekara 1 muka yi auren za mu samu gurin zama. Dirkaniya mota a randawai. Tambayar da ya kamata kawai ya min, to tun da babu, a ina za ku zauna? Ce a ba komai, insha Allah, yau dai muna rumfar can, yau muna rumfar nan, Allah da har Allah ya kawo yadda za a yi. Wannan ba shirme ba, haka zo kana tambaya ina Allah ya ce a zaunar da ita.
Wala tudaruhunna. Ka san idan aka ana neman ƙaƙale sai an naƙasa Alƙur'ani, sai an kawo bai iya ba, anan ake wani haukan. Wallahi anan ake wani haukan. Kar ku riƙa cutar da su. Kamar yadda baka ƙaunar a auri ‘yarka a cutar da ita, kai ma kar ka yadda ka auri wadda za ka cutar. Menene ka auri wadda za ka cutar? Shi yasa duka matsaloli mafiya girma ta nuna ba ta son ka, a ce su gwaggwa da suwaye za su shiga tsakani, za ta gyara yarinta ce, baka da hankali. Baka da hankali. Kawai kana zaune lafiya a Rijiyar Lemo, a jaka can wajen Gujungu, ko da baka karasa haɗe a ce to wannan da kakanninku da ita yan uwa ne. Saboda haka ka zo in kun shirya, to ka je har kuka gama hira tana gatsine, tana maka kallon tara kwabo. Ka dawo kai bayani, ya ce a mu mun isa da ita, ba za ta yi mana wannan shegantakar ba, kawai ka je ka turo manya. To wallahi ba za ku iya maganin shegantakar ba. Tana so kana so shine zama lafiya. Auren dole nan babu aya, jahiliya ne kawai, babu aya. Kuma ba a zama lafiya, uwar ba ta zama lafiya, uban bai zama lafiya, mijin bai zama lafiya, iyayen mijin ba sa zama lafiya. Ƙarshe ma rashin zaman lafiya ya shafi alƙali. Saboda haka sai a riƙa ankarewa duk da irin wannan dalilai. Wa in kunna ulati, haka yake ko? Kada ku aure su dan ku cutar da su. Matakin farko, in ba ƙauna dole cutarwa ta biyo baya. In ba ka so, ba ka so, kada ma a fara. Ko babanka ne ya ce kaza, ka gaya masa gaskiyar lamari. Baba, a yi haƙuri a bincika wani gurin. Ya ce ni za ka yi wa haka? Amma bai gane ba, shi kake so ka kwantar wa hankali kada hawan jini ya same shi, amma bai gane ba. Kuma duk irin abin da kai take maka na rashin mutunci, idan ka kawo shawarai, ƙarshe zai ce ai dama tun da na ji kafarta da farko ba za ka yi abin arziki ba. Ko da kai aka cuta ɗin, aure yanci ne na mai yin aure ya zaɓi kayansa kawai. Domin ai magana to kaji ma'isha, wai kaji ma'isha ce wai shi ma zaɓaye, wato kana zo ka ce uban ma shi ma zaɓaye. To ya za ka tarsasa? Abin da ake buƙata dai ka nemi gidan addini mai addini. Idan ya zaɓo ballagaza, to ka zaunar da shi ka ce to kenan kana so ka yi wa Allah tawaye. Duk cikin waɗanda suke da addini da tsoron Allah baka ga wadda taimaka ba? To a nan ne kan zaka taka birki. In ya ɗauko wadda za ta zo ta zama annoba a gida, ba ruwanta da addini, nan kan kana da ‘yancin ba shawara da taka birki. Eh, wannan kan. Amma tilas wannan ba ko annabi ce aka in arada nabiyu an yastanki ha, in arada, in yana so. Sai ce a nan gurin wa in kunna ulati, idan ma'abota cikuna ne, ulati hamlin kenan, fa an fi hunna, aiki ya samu, ku ta ba su abinci hatta ya ba ana hamlahunna, har su haife cikin. Sai aka kawo hatta ya ba ana hamlahunna fa an fi, me nace ne? Fa an fi alaihinna, ku ta ciyar da su hatta ya ba ana hamlahunna, har su kai sanda za su haihu. Sai aka kawo in ɗin sharaɗi. Wannan ba yana nufin dole haka za a yi ba. Fa in arda ana lakum, in za su shayar muku, fa atuhunna ujurahunna, sabon aiki ya samu, ku yanka musu sada albashi. E, to yanzu dai na haihu, ga ɗanka zan kama gaba na ce a ki tsaya ki ji mana, ai da sauran magana a ƙasa. To magana shayarwa nawa za ka biya ni a wata? Eh, ai dole a yi maka wonin domin kai ka fara shegantaka. In baka ba takarda ba, ina za ta? Yawwa, a biya ka a sati ko a wata. In ma kullum za ka bata, ta ce to kullum ba ni 1,500. Ka san wannan matsalai? Madara nan nawa ake sai da ita yanzu? Nawa ake sai da ita yanzu? Tambayi 'yan tireda. Kuma wallahi nan ɗin nan ƙila kwana nawa za ta yi wa jariri a wata, sai shanya guda nawa?
Kuma akwai mintunan da in aka haɗa ta ba hanya wata expire.
Kuma kaji tana expire ma in aka haɗa ta da yawa, jaririn ya ƙi shanyewa.
Ƙwarai, mintuna ne kuma ba wani abu.
To ina tabbatar maka jariri ko irin Awali ɗan aman ne, ka san gajeru ba sa ci da yawa, ko irin shi ne zai sha uku a wata. Balle a ce dogon jariri Allah ya baka, nawa zai sha? Ko ba yo ai ka haɗu da sabon aiki. Duk yadda za a yi, wallahi in ka ji, ka je ka tambayi nan nawa take, kuma jariri guda nawa zai sha a wata. Duk irin albashin da ta yanka ma mai sauƙi ne. In ta aje maka ba ta laifi ba.
Fa in arda'ana aka ce sharaɗi, ku biya su kawai. Wa tamiru bainakum, ku tattauna tsakaninku bi ma'arufin, kamar yadda aka sani ta shari'a. Wa in ta'asartum, in kun takura, kun ga za ku takura, to fa saturdu lahu ukura, shikenan, ni gaskiya ba zan iya haka ba, ga ɗanka nan, fa saturdu lahu ukura, wata mata ta daban ta shayarwa mijin ɗan, uwa ba ta yi laifi ba. Ta je ta sake gyara jiki ta auri wani, ga jaririn ka nan kai ta fama da shi. Ka san wannan fa duk wani ake ma dan ka tuna me yasa kai sakin. Kai ka san renon jariri ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Uwan ma wata ran duk san da take mai in ya dame ta, bai da hankalin, bai san me yake ba, sai ta yi mai dundu. Ta wa ka yi min ƙaryatin, Allah ya baka a nan, ko ka gane ko baka gane ba. Liyunfiq ko?
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتيها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Ka ji abin da Allah ya ce domin a yi balansin. Domin idan aka ce Ma'isha ya saki matarsa, ciyaman ɗin local government ɗinsu ya saki, ciyaman zai iya biyan ta 20,000 a wata, amma Ma'isha da ƙyar zai biya 5,000. Ba lalle ba. Shi yasa aka ce liyun, saboda tashi hankalin da yake ciki, kai ba maganar nema ba Ɗahiru, saboda yana cikin wani tashi hankalin da 5,000 ɗin aiki ce. To amma idan aka je ofis a sa'a, ciyaman rana ɗaya samu miliyan kaza yan alfarma. Sai Allah ya ce to liyunfiq zu sa'atin, mai hannu da shuni ya kashe gwargwadon min sa'atihi yalwarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kaddara ta fadawa, falyunfiq mimma atahu Allah. To kaddara mana, wa yake son talauci alaji? Eh, ai haka take fassara. Eh, sai kai haƙuri da kaddara, ke kai zaki haƙuri da kaddara a wurin. Falyunfiq mimma atahu Allah, sai ya kashe shi ma gwargwadon abin da Allah ya bashi, saboda la yukallifu Allahu nafsa, Allah bai cutar mutum ya ce kawo abin da baka da shi, illa ma ateha ko illa ma ataha sawa'un, sai abin da Allah ya kawo ya ba wannan ran. Yanzu kin ga mijinki yana wankin hula ya sake ki, kin ce sai ya baki 15,000 a wata, to a watan bai samun 7,000. Kin ga baki kyauta ba tsakani da Allah. Kuma a duniya ba wanda ya fi sanin sirrin abokin zamansa irin mace da namiji, in akwai in babu. Sai dai in ya kata muna ma atehumullah, wannan kan sana na su kuma. Sai an dawo daga jana'iza a riƙa cewa to kaga a fulan sama an samu miliyan 20 a fulo ma. Yi mana. Ayo, ko kai ka bari Malam Shaibu. Sai ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu, ya ce ku da aka takure kuka hau kaddara, kar ku damu, Allah zai iya kawo yusuran sauƙi ba da usurin, bayan kuncin da ake ciki. Amma ba sai an riƙe wuta a Qur'ani. Yawa, ai addini da talauci, kasa ko wanda bai addini sai ya ji shi da wadata, da ya samu talauci ya yi ƙaura. Wani kuma lokacin da yake da talaucin ana gindin ƙur'ani, in Allah ya ɗana mai dukiya sai dai ka dinga cigiya. Wallahi ka samu asiri sai cigiya ya yi laye zana kuma sun tafi yawon banza da shaidan. Wa ka min ƙaryatin, haka Allah ya ce ko?
وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Wa ka'ayyin min ƙarya, da yawa akwai alƙaryar da atat an amri rabbiha, ta yi tsageranci daga umarnin mahaliccinta, kamar yadda muka yi wa ƙur'ani tsageranci yau labarin ya zama bahago. Sun yi tsageranci wa rusulihi, sun yi wa ‘yan aiken ma da Allah ya aiko tsageranci. Arna sun zazzagi annabawa san ransu, an ce mahaukata ne ma, ba su da hankali, ba su ma san me suke ba da suka ce ga littafin Allah. Mahaukata, iya tsageranci ya tsaya nan. Fa hasabnaha, Allah ce sai muka fare mata hisabi, hisaban shadidan, hisabi mai tsanani, kamar yadda aka fara yi wani wajen a Najeriya, hisabin mai tsanani. Ka ƙi Allah, kai ba wai Najeriya ba, yanzu wannan abin da ya faru a unguwan nan, Abin alkhairi ne mayanka kamar ta unguwan nan a ce an kulle ta, dubban jama'a ba sa cin abinci a tsawon wasu kwanaki? Me ya kawo haka? Ba Allah ne ya ce kada ka yadda ka kashe wani ba, kada wani ya kashe ka? ‘Ya'yan masallata sun je sun kashe mutum a mayanka, a unguwar masallata, a garin masallata, a garin musulmi. Me yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khasa? Yanzu wannan annobar, wanda suka yi kisan kan nan, kila mutum ɗaya ne ya kisan kan, to mutum dubu nawa ke cin abinci a wannan mayankar ta unguwar nan? To yanzu gashi an jaza musu. Amma da saitin addini, su manya-manyan idan suka ga ta'addanci yana faruwa a gurin, su yi ƙoƙarin haɗa ƙarfi da ƙarfe mana, duk basira da nasiha su yi a haɗa da gwamnati a riƙa maganin abu. To ba tsarin. Idan ka ga ƙarfin mutum da kokowarsa da musifarsa, ya ga ɗansa ya zo wajen wa'azin ƙur'ani nan ka sai sati guda, duk inda ya tsuguna ce, ai Malam Yahaya ya samu masifa, ɗansa yana nan a gurin. In ka je akwai duhu duhun nan, nan yake zama. Allah ne ya sa maran nan zan gan shi. To kun ga abin da 'ya'yan ke yi, wannan abin alkhairi ne? Wanda aka kashe ba ɗan Kirista ba ne kuma ba Kirista ba ne, ko? Wanda ya kisan ba Kirista ba ne, ba ɗan Kirista ba ne. Domin ka ce masa kafiri sai inda ƙoƙarinsa ya ƙare. Yana nan dai yana kallon kansa musulmi kuma ya kashe mutum. Kuma lokacin da ya kashe mutum ɗin ma ce ake ɗaga adda yake da jini yana kirari. Wannan shine alkhairi a wannan rayuwar? Yanzu mutum dubu nawa aka hana a mayan kansa ci abinci mahauta, wannan ci gaba ne? Kuma aka yi wasa gwamnati ma ta ce ta tashi wurin ta baje ta yi wani abu. Mu muka koma baya ko gwamnati? Gwamnati ce ta gaba, tana gine wurin ta wani abu ta ba da shi tsada ya mafi ƙarfin ka kai. Yanzu idan mutum ya zo yana sauraron ƙur'ani ko yana ɗaukar fassarar ƙur'ani, za mu ce to ka samu gariyanka mai kyau, saboda kuna adawa da 'yan Bacirawa, duk wanda ya maka wani gani-gani ka farke mai ciki. Sai mu nuna mai mu ce aya ce ta ce haka. Za a samu wannan karatun? Sai dai mu nuna ma mu ce to Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqq. Ka zo mu ce, ko ba ka na jata ba ne arama? Sai dai mu ce to kaji, tunda kai imani da Qur'ani, ka yadda Qur'ani ya ma hukunci, ka yadda gaskiya na Qur'ani, kar ka yadda ka kashe ran da Allah ya ce ka kashe. Ai, da Allah ya hana a kashe. Kar ka yadda. Idan kuma imanin naka na ƙarya ne, to kan mu ƙara ganin ka makarantar mu nan, makarantar ba ta 'yan ta'adda ba ce. To wannan shine iyayen 'ya'ya ba sa so. Mafi yawa ba sa son haka. Saboda mai an mana illa, an nuna mana duk wata matsala ga gindinta ƙur'ani. Ba ka ba ne? Malami ya je wa'azi ya dinga nuna illa da matsala da tashin hankali akan ƙur'ani. To yanzu wannan wanda ya wannan abun, wanda suka kashe wannan, ƙur'ani yake bi? Makarantar ƙur'ani yake ɗauka fassara? Ka taɓa jin mai ɗaukar fassara a ƙur'ani ya yadda ƙur'anin gaskiya ne ya yi haka? Sai dai in dama da baki ya faɗa, ba mu san gaibu ba, munafiki ne. Shi yasa ana hisabi tun kafin lahira, ka ji aya yau ta zo. Ku ƙi yin daidai, Allah kuma ya turo muku ba daidai ɗin ba. To yanzu iya kwanakin nan da aka ce kada kowa ya fita wurin nan ya nemi abinci, ba bala'i ba ne? To me ya ci gaban? Akan yaro ɗaya, akan yaro ɗaya ya yi kisa, mutum dubu nawa kuma abin ya shafa. In kana ganin ka tashi fitina, kai mara kunya ne, da akwai ran da fitinar wani zai taso kai ma ta same ka, ko ba kai ka taso ta ba. To karatun da yake sai dai haƙuri, ciwon ido. Ka faɗa alaƙaƙai, a ɗora maka laifin duniya, kuma kai ba laifinka ba ne, ƙur'anin ne ya ce. Shi yasa gara ma ka faɗa fa, wallahi ustazu gaskiya ne. Fa hasabnaha hisaban shadida wa azabnaha, ka ji azabar. To an hana ka zuwa neman na cefa ne, ba ƙaramin azaba ba ce? To azaban nukura, azaba mai muni ta kyama. Sai ce me yasa ake wa mutane haka in sun taɓo bala'i? Saboda me?
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا.
فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا.
To kun ji da azabar lahira da ta duniya, Allah ya nema ka ɗanɗane jiran rabo. Falanaziqannahu mata ta ce min al'azabil ladane dunal azabil akabari la'allamu. To kaga duk bala'in da muka faɗa a ciki, Allah ce ɗanɗana kuke, ba kankara ba ne. Kaga ce Allah sa ka fara ne. To yanzu wannan bala'in da aka hana mu neman abinci a wannan kasuwar, a wannan mayankar tamu ta gwana, kafara ne? Baka kafara. Nawa nawa ne mutum ke cin abinci a wurin? To sai Allah ya ce fazaƙar ɗanɗanawa ne, fazaƙar wa bala, ɗanɗanan masifar lamarin ne. Ka sa ka ce ɗanɗana, ran da za a ba ka ci ka ƙoshi ya za a yi? To shi ne ainihin fassara ba ku gane ba. Yanzu an ɗanɗana, an dakata zuwa wasu kwanaki ka kowa ya ci abinci. Gwamnati shiru take yi, mitin take yi. Idan ta mitin ta ce to gaba ɗaya ma rushe gurin za ta yi wani abu, ba a baka yadda za ka ƙoshi ba, ko ba gane ba? Yanzu an sa kwanaki kaza kada a ga kowa a gurin, ɗanɗana ne. To kar ka ɗauka dawowa za ka yi, ta yiwu a ce to zo ka cika ƙoshi kuma. Ana kan hanya. Fazaƙat wa bala amriha wa kana aqibatu amriha fa. Ƙarshen al'amarin ya zama asara. To in aka tashe ka gaba ɗaya bai zama asarar ba? Neman wani gurin da za ku je ku kafa kuma ku riƙa yanka dabbobin kuna cin abinci da ku da zuriyar ku bai zama annoba ba? Ku ƙyale 'ya'yanku su riƙa ɗan saurare, su riƙa ɗan kai hankali nesa. Kada ba mun ce sai ka zo gurin mu ka karanta ƙur'anin ba, so muke ko ina ma ka je ka sa ƙur'anin ka gani ko ina ma. Kai ne kake da iyaka, kana ta tare 'ya'yanka kamar awaki kar su zo gurinmu, su tafi ko ina ma su karanta ƙur'anin. Za su karanto wani ba ƙur'anin da za su zo su ce mana ai yanzu mun yi karatu mun gane cewa ƙur'anin ƙarya ne, su zo su ƙalubalance mu. To kada ku zo gurinmu mu da ba ku yadda da mu ba, ku je wajen malaman da kuka yadda da su ma ku karanta. Kaga in rawa bata canza ba. To amma bala'i kan bala'i, mutum ma bai saurare ka ba, sharrin jiya daban, na yau daban, na safa daban, na rana daban, musifa iri iri. To ai musifa dai an fara ganin ɗanɗane, kuma haka Allah ya ce. To in an ɗanɗana sai ya ce a addallahu lahum azaban shadida. Ga wani tanaji can liyafa Allah ya yi na azaba mai tsanani. Amma fattaqullaha ya ulil albabi, ku masu hankali ku ji tsoron Allah, kada ku yi abin da za a fara ɗanɗana muku bala'i. Ba shi ne ƙur'anin ba? Idan ka ga ya faru ga wani ya jawo bala'i ya ɗanɗana, ai wa'azi ne, ba sai an ja aya ba. Yanzu shi wanda ya wannan abin yana da sakewa a rayuwa? Ko da yanzu ba a kama shi ba, hukuma za ta bar shi ne? Bai da sakewa a rayuwa. Kuma wancan da aka kashe, tashi ta ƙare, shi bai san yadda tashi mutuwar za ta zo ba. Kuma yanzu duk inda yake a firgice yake. Me riba ka ka kashe mutum? Daga ka kashe mutum in kuɗi kake nema a mayanka shi kenan sai ka zama mai kuɗi. Ƙila talaucin ma ƙaruwa zai. To samun da wancan da ka kashe yake yi zai dawo kanka. Allah ce to barin haɗa ma kai samun nashi gaba ɗaya. To idan da jahilci mutum kamar dabba yake, bai gane wani abin da ake nufi. Idan ka ce za ka biya wa ranka abin da yake so, to za ka jawo kanka bala'i. Shi yasa ya ce fattaqullah ya ulil albabil ladzina amanu, masu hankali da kuka amince da Qur'ani. To idan ba ka amince da Qur'ani ba, akasi mahaukaci ya tabbata kenan. Qad anzalallahu ilaykum zikran, Allah ya saukan muku da tunatarwa ta hannun wa? Rasulan, haka yake ko?
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا.
Kun ga bala'in hana sauraron Qur'ani ba ɗan kaɗan ba ne. Ina jin Malam Awal Amar kai ke gaya min karatun da aka yi nan ran Lahadi ko? Wani matashi ya zo ya to yau ma Lahadin kuma? To Lahadi nawa aka yi iskanci a unguwar nan kowace Lahadi har da Juma'a ma.
Yau ma Lahadin kuma karatun ne. To ta'addancin da aka yi a Mayanka ran Lahadi aka yi shi ko ran yaushe? To Allah ya huci zuciyarka, ba kowace Lahadi za a yi ba, illa ma sha Allahu da aka yi wannan. Iya Juma'a dai za a ci gaba da yi. Tunda Lahadin ta fi zafi mun haƙura, mun dawo Juma'a. Bala'i ɗan musulma fa, Ƙur'ani ake karantawa. Wai yau ma Lahadin kuma, ai Lahadi na gani yau ko? To Lahadi ba a karatun Ƙur'ani, Alhaji Babba, Alhaji Jemage, ba a karatun Ƙur'ani, Malam Jemage, ran Lahadi? Kai ko ba ce akai ka zo ka ji dole ba, ba ce akai ƙofar gidan babanka za a yi ba. Wuce to ya zo duk Lahadi bai taɓa gani an yi ba, ya zo wuce, to ai gare tambaya abun kuma ya zama ba hutu Lahadin ma. To ya tsoro yake a ce an ƙara Laraba ma, ba uku kenan ba, daga haka sai a cinye satin ma. Wannan wani irin tashi hankali ne, Ɗahiru ko tare nan irin wannan aiki. Ko ba Katsine ne ko ba ɗaya je, Allahu alam. Ina ka ji arama? To nan ne? Ya ce kada anzalallahu ilaikum zikira. Ya ce rasulan, ga jakada nan da yake ɗauke da Alƙur'ani. Ya talu alaikum ayatin lahi. Yana karantar da ku ayoyin Allah mubayyinatin, waɗanda suke bayani kansu da kansu. Liyukhrijal ladzina amanu, dan ya tsamar da waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, tare da aiki na gari, minaz zulmati, daga cikin daƙiƙanci, jahilci, dabbanci. To in ka ƙi Ƙur'ani, kaga kana cikin abubuwan dabbancin kenan. Ila nuri, zuwa wayewa kai, ba hasken fitila ba. In baka san Ƙur'ani ba, wayewa ma baka da ita. Wallahi baka santa ba. Wa man yu'min billahi, duk wanda ya amince da Allah, wa ya amal salihan, ya kashe wani aiki na gari ne? Ka buga mutum makami ka ƙwace waya, aiki na gari ne? Kuma karatun da muke so mu nuna maka, duk wanda ya ɗauki wannan ita ce mafita a rayuwa, har ya tsufa da ƙyar zai aje 20,000. Har ya tsufa. Wallahi gara kai wa kanka ƙiyamun laili, in ji Bahaushe, ka gyara. Wayan nan baka sani ba, za ta yi 20,000, za ta yi 10,000, ka buga wa mutum makami. Ta ma sai ka kwata ka ga wayar ba ta fi 5,000 ba. Dan Allah, dan Annabi. Yanzu a satin da ya wuce ba ta aka yi ƙarfe bayan magariba suka tara titi na Kurna ba? Titin da duk Afirka, duk Kano ba titin da yake da ɗan adam irin wannan titin, a ce an zo an tare shi kamar ba mu da gwamnati. Kuma malamai ba magana za su yi akan wannan ba. In ka ji malamai sun yi magana, sun ga mutum yana kawo ziyara ya saurari me ake yi wajen Ƙur'ani, a nan bala'insu yake. To ai dai mu gani. Ai Allah yana nan, baya tafiya balaguro, baya bacci, baya gyangyaɗi, kuma baya shafa'a, balle a ce ya manta sanda muka yi kaza, Allah ya manta bai rubuta ba. Ba sai a buga mu gani ba. Wa man yumin billahi wa ya'mal salihan yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Ai zaman lafiya shine aljannar duniya. Idan ya zama cewa baka da ɗanɗan ɗan uwanka mutum, zaka gan shi ya zalunce ka, ya yi sanadin rayuwarka, ya cuce ka akan dukiyarka, ai rayuwa ta yi daɗi. Amma yanzu kawai da kaga da ka zauna a daidaita sahu, kaga matashi da gashin nan gazar-gazar kamar gashin ungulu, ba ka da natsuwa sai kun sauka. Kuma da wani ya gan shi wanda ya san shi ga gashi aka kamar gashin ungulu, sai ka ji yana cewa Ibrahim. Wai ya gaya maka musulmi ne. Anya wancan Ibrahim ɗin haka yi kuwa na kirkin? To, kaga an samu akasi. Aljanna tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Qad ahsana Allahu lahu rizqan. Wanda aka ce Allah ba shi certificate ɗin aljanna, ai Allah ya kyautata arziki gare shi. Aya ƙarshe da za mu kwana, Allahu allazi.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Wannan shine ƙarshen suratul Talaq.
Sauka ta rage izu 4 da sura 1. Allah ya ba mu iko. Allahu lazi, Allah nan da ake ta magana, shine wanda khalaqa sab'a samawatin, wanda ya halicci sararin nan guda bakwai, wa minal ardi misla hunna, haka abin yake ma a dangane da ƙasa, kwatankwacin yadda aka halicci saman haka aka yi ƙasan, ba haka aka wayi gari aka ganta ba. Ya tanazzalul amru bainahunna, Allah na gudanar da lamuran yau da kullun tsakanin sama da ƙasa, har ka bar duniya dai sama ta zubar, ƙasa ta buɗe ta fito da tsiro, shine ya tanazzalul amru bainahunna. A sako iskar daga sama, yanzu an sako maka hazo kuma daga saman kana kallon sa ba yadda za ka yi, ko kana so ko baka so, baka fara furfura ba sai ka ga yayi maka ita a gida, ko ba za ka hana shi ba. Ka ji Ɗahiru ya mai da kai tsohon kwana kaɗan sai ka sa ruwa ka wanke. Wannan aikin Allah ne, li ta'alamu, ba a banza ake haka ba, dan ku gane annallaha ala kulli shay'in qadiru. Idan kun ce ba haka ba, ku hana hazan fitowa gobe. Yadda ba za ka iya hana rana fitowa ba, ba za ka iya hana hazo ba, ba za ka iya hana wata ba, ba za ka naɗa ƙasa ba, haka ma ba za ka iya naɗa Ƙur'ani daga doron ƙasa ba. Eh, sai dai haƙuri. Amma hukunce-hukunce nawa aka naɗe sun yi expire. To na Ƙur'ani dole ka bar shi. Wa anna Allah qad ahada bi kulli shay'in. Allah ya tantance duk wani abu ilman da iliminsa. Kai ne baka tantance komai ba ma a kanka balle a gidanka. Allah ka taimaka mana kan wannan littafi. Akwai wani bawan Allah daga Kaduna da yake da buƙatar addu'a. To kafin ma a je Kaduna, ni ma nan haka, kila kai ma haka. In baka da matsala kuma to shikenan sai mu fidda kai daga ciki. To ya Allah, dukkanin abin da yake damun mu a rayuwa, Allah muna so ka shige mana gaba. Wanda ya fuskanci wata jarabawa wadda kuma ta zama annoba wadda ba mafita sai kai, ba sai mun faɗi ga dalili ga wane ga wane ba, Allah ya fi sanin daraja matsalar kowa. To Allah kai mana gyaɗar dogo. Mai rashin lafiya, Allah Ubangiji ka tausaya, Allah ka tashi ka faɗa. Wanda bai da jari, Allah kai mana ɗauki. Wanda kuma ba a samu jarin ba, Allah ka sa wani mai sadaka dunkuli wanda zai shekara hankalinsa kwance ko bai je kasuwa ba. Ka san wani jarin daɗewa ake Allah bai ba da shi ba, wani kuma ya ba da jarin ya ƙi ci gaba, duka jarabawa ce. Wani kuma a bashi jarin ya ci gaba kuma ya gaba ya ba Ƙur'ani, duk dai ana samu. Ko ba haka ba ne, Ɗahiru? To Allah sa ba kai ba ne. Allah ka shige mana gaba. Karatu na ƙasa gaba ɗaya kuma da za a yi insha Allahu rana ita gobe kenan, ran Asabar, a ƙasar Zaria, wani gari da ake cewa Ɗan Mahawayi. Ba zan da iya kwatance ba, ni ma sai an ƙara min kwatancen. Hanyar lahira ce, ban san inda take ba, sai dai abin da kuma aka faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
ربنا لا